أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. Allah ji ƙan musulmi, Allah sa ya huta. Jama'a, muna miƙa ta'aziyyar rasuwan babban malami, malamin tauhidi da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma uba a gare mu. Shine Abdulaziz, Malam Idris Abdulaziz Bauchi. Allah ya masa rahama, Allah sa ya huta. Watan jama'a, mutuwan ya zo mun ne a bagatatan. Ran Alhamis da daddare ƙarfe 11 na ga wani ya posta cewa malam ya rasu, sai ya cewa kai, ka ji jama'a da neman faɗa. To na tashi da safe sai ake tashi na ke ce mun ai malam kaza Allah ya masa rasuwa. To jama'a, kaina sai ya kulle, domin wani ta ce mutuwa na biyu da ta firgita ni, mutuwar mahaifina da kuma mutuwar Malam Idris. Sai kaina ya kulle gabaki ɗaya. Sai na kasa ɗaukan abin. To sai can da yamma daga baya na samu na kira Malam Aliyu da Malam Jibril da kuma Jamilu Bauchi. Sai na tabbatar abin da ake faɗa gaskiya ne. Jama'a, wannan mutuwa mu aka ma wannan mutuwa, musamman ni, saboda malam ya ɗauke ni kamar ɗa. Ga shi ba a wajensa ne karatu ba, amma inda ya riƙe ni kamar shi ya rene ni. Sai dai mu ce Allah ya masa rahama, Allah ya ji kansa. Wato jama'a, Arewa ta yi rashi, sannan duniyar sunna ta yi rashi. Domin Malam Idris mutum ne wanda ba shi da tsoro, bai santa ba, ba shi da fargaba, ba shi da shakkan kowa. Jama'a, so da yawa in na je haɗe shi muna magana, ba na tashi a wajen sai ya ƙara tuna mun, ya ce, "Malam Muhammad, dimokuraɗiyyar nan ni da kai mai da shirka ne. Amma matsalar da muka samu bambanci shine ya za mu mu'amalce ta." Sai na yi dariya. Sannan malam yake kira duk kuskuren da ya ji na yi sai ya kira ni. Wallahi da na sha ƙiyayyen malam, ƙiyayya ce na ɗan adam da ɗan iza da ƙiyayyen ɗan ƙungiya da ba ɗan ƙungiya ba. Amma muna haɗuwa da malam sai da malam ya ce ka kiyaye. Ya mun faɗa ya ce maganar da na ce Izala kowa yana shiga da kuɗi, ya ce wallahi ba haka ba ne. Domin su sun san da suke shiga don Allah kuma suke mata hidima don Allah. Sai kar in sake in kiyaye. To kullum malam haka zai ta kira ni har lokacin da yake jinya. Sai ya kira ni ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza. Amma malam haka yake ta yi, bai ƙyamace mu ba, bai ji haushin mu don ba ma kan ra'ayi ɗaya ko ba ma kan abu ɗaya ba. Haka malam ya ci gaba da kula da mu, ya ci gaba da nuna mana hanya. Wanda wallahi a nan ƙasan da yawa ka samu malam da zai iya mana haka, musamman a wannan hali da ake ciki. Ko lokacin da aka ce gwamnati ta dakatar da ni, malam sai da ya kira ni, ya ƙara mun magana, ya ƙara mun magana. Ya ce in tsaya in doge kar in kuskura in hallaka al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In abin da nake faɗa gaskiya ne in doge a kai, ba za su iya komai ba. Wanda a lokacin wani ya gan mu a wajen shi ko a masallacin shi, cikin shi rawa yake. Amma shi malam duk da irin baƙin jinin da ya yi, duk da irin alaƙan shi da wannan ɗan dimokuraɗiyyan mushrikan nan, amma sai da malam ya tsaya ya dinga ba mu shawarwari. Na kira malam wataran bashi ya tafi jinya, ina kira ya ce ya haƙuri, bacci ya kama ni, na kashe waya. Na kira malam wataran ina tambayansa, "Malam, wai wani ciwo ke damun ka?" Sai malam ya ce, "Ai Muhammad, duk wata ciwo daga Allah ne, ai kuma mutuwa kowace iri ce, ita ba ta buƙatar ciwo." Wato lokacin ne sha'awa malam ya faɗa mun ciwo ne. A lokacin bayan rasuwar mahaifina, na tsaya na yi bincike sosai abin da ya shafi ciwon manyan mutane da kuma alamomin mutuwa da sauransu. To malam amma ya nuna mun a'a, ba sai na damu ba, kawai ciwo ce dai haka dai Allah ya kawo sauƙi. Wato har na ji haushi a wannan wayan, dan raina bai ji daɗin abin da malamin ba. Amma haka na haƙura na wuce, dan na so ya gaya mun. To.
Amma ana cikin tafiya wata ran sai na ga wani alama a cikin malam. Wanda wannan alama a cikin binciken da na yi shine duk wani babban mutum da ya wuce shekara 60 haka ko 50 da wani abu, ya ga wannan alamun a cikin shi kuma yana jinya, to alama ce lokaci ya isa. Shi yasa akwai lokacin da aka ce malam ya dawo daga jinya, na ji mamaki sosai har na ji hankali na ya kwanta. Amma kuma da aka ce bai fito idi ba, sai hankali na ya tashi, na san wallahi tallahi da ƙyar malam zai ƙara watanni. To haka dai lokaci ya yi na malam. Saboda haka muna ƙara miƙa ta'aziyyar mu zuwa ga iyalansa da ɗalibansa. Sannan ɗaliban malam, malam ya bar ku a kan wata gada mai hatsari. Ya bar ku a gada mai hatsari, musamman abin da ya shafi ana cikin hayaniya da kasuwar maja. Kar ku ci amanar malam. Ana kasuwar maja, za a zo muku da kuɗi, za a zo muku da nasiha, za a zo muku da usulubi, za a zo muku da duk wata hanya akan sai kun sauka kun haɗa kai da 'yan ɗariƙu. Idan kun ƙi za a muku sharri, za a kama a ɗaure. Saboda haka kuna da ƙalubale masu yawa sosai wanda ya fi na kowa. Sannan mu kuma insha Allah abin da malam ya bari, abin da ya shafa ke ɗariƙar Tijjaniya, in Allah ya yarda za mu ɗaura a inda muka tsaya. Saboda haka ina kira ga ɗaliban malam da su ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Wannan ita ce ƙarshen ta'aziyyar mu. Allah ya ma malam rahama, Allah sa ya huta. Allah ya bar ba, Allah ya kiyaye bayan da ya bari. Allah ya sa abin da ya bari Allah ya masa albarka. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.